Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, maza da mata, muna yi kowa fatan alheri. Allah ya sa mu dace. Barkanmu da shigowa a wannan YouTube channel mai suna Suraj Umar TV. A wannan YouTube mun buɗe shi ne ta a mutane da jama'a, kowa da kowa baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Yau za mu ci gaba da karatu akan wato falalar wannan wata da zai kama. Wannan wata, wata na ƙarshe kenan, shine Zulhijja. Falalarsa da kuma tarihin kwanaki 10 da yake a ciki. Kwanaki 10 farko na watan Zulhijja da kuma ƙarshen wannan wata da muke ciki na Zulƙida da kuma kamawar Zulƙi da Zulhajji kenan. Yawa, insha Allah. Da haka yau muna Laraba, yau muna Laraba. Laraba ta kasance yau 29 wato ga watan 6 a lissafin Bature kenan 2022, daidai da 29 ko kuma 30 a wani lissafin ga watan Zulƙida, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1443 kenan insha Allah. A yau wannan wata da muke ciki na Zulƙida, a yau Laraba ya samu ya ƙare insha Allah. A yau Laraba, wato daddare kenan, Talata, jiya Talata a cikin dare na yau wayewar garin Laraba ƙarfe 3 da minti 52 na dare shine wannan wata ya ƙare. A lokacin da kamawar watan Zulƙida zuwa ƙarewarsa ya samu kwana 29 ne da awa 11, wato kwana 29 da awa 15 da minti 22. In ka buge awoyin zai baka awa 711 da minti 22, a daidai da minti 42,682 kenan. Sannan wato ya yi gudun kilomita 2,560,000 daidai da 720 kenan. Yawa. Sannan a wannan wata kenan. Sannan ya cinye burjai guda 12. Burjan nan dama mun faɗe su daga Himlu zuwa Hutu. Ya cinye burjai guda 12. Ya cinye munzuloli 28. Wannan wata kenan da muke ciki. A yau rana da wata wato sun yi muƙarana, conjunction, a cikin burjin Sultan, a cikin burjin Sultan Kansa. Wata shi ma yana ciki. Yawa, a ciki suka yi wannan muƙarana, conjunction, daidai misalin ƙarfe 3 da minti 52 na dare, na daren da ya wuce kenan, daren Talata. Da haka a yau a wani lissafin yau 29, musamman Najeriya da wasu ƙasashe a irin Saudiya kuma sun tafi akan 30. To duk dai lissafin dai kusan daidai yake tafiya. Watannin da suka cika, wato an samu daga hijira zuwa yau, watannin da suka cika an samu watanni duka gabaki ɗaya, watannin da aka samu an samu wata 17,000 ne da 315 duk da wannan watan da muke ciki. Watannin da suka 30 30 muna da wata 9,180 a da watannin da suka cika wata dubu ɗaya, wato wata 9,186. Watannin da suka yi 29 tara kuma su 8,000 ne da 129. In ka haɗa zai baka 17,000, wato a 17,000, watanni 17,000 da aka samu kenan gabaki ɗaya ya kai 17,000 har da wajen 315 haka. Yawa, haka yake insha Allah. To da haka yanzu a wannan wata ya ƙare. Sannan 9,186 sau 30 shine zai baka kwana 275,000, 275,580.
Sannan ka zo kai 29 tara, 29 tara sau a 8,100 da 8,129, kai sau 29, zai baka kwanaki 235,741. Idan ka haɗe su, nawa za ka haɗe? Za ka haɗa 200,000 da dubu a dubu, za ka haɗa 200,000 ne da 50,000, wato 275,580. Ka zo ka haɗa ta da 235,741, zai baka kwana 511,000 da kwana 300. Wato su ne kwanakin da aka samu kenan. An samu kwana 511,000 da kwana 321. Wannan kwanakin da aka samu daga farkon hijira zuwa yau su ne haka. Sannan al-Muharram, daga kamawan Muharram zuwa yau muna da kwana 300 ne da 25, da kwana 325. Don haka gobe Alhamis muna sa rai 1 ga wata da izinin Allah. To wannan ɗan kaɗan kenan daga cikin wannan kamar wata da kuma ƙare wata. Don haka watan an haife shi a ƙarfe 3 da minti a 52 na dare da ya wuce kenan, 3 da minti 52 na dare da ya wuce zuwa faɗuwar rana. Haka zai iya samun wajen aƙalla awa wajen 15 haka, zai iya samun aƙalla wajen awa 15. To insha Allah gobe Alhamis shine za ta zama 1 ga wata. To muhallin shahid karatunmu, wato gobe Alhamis 1 ga wata. A yau Laraba ake so a fara ɗauka azumi. Wannan inda dama, in dai mutum yana da hali, to a ɗauki azumi na waɗannan kwanaki guda 10 ko kuma guda 9. Suna da tarihi, za mu biyo tarihinsu kaɗan daga ciki. Kwanakin nan guda wato 10. Waɗannan kwanaki guda 10, manzo Allah ya ce ba wata ibada da za ka yi wacce za a karɓe ta dandanan a cikin wasu kwanaki irin wannan kwanaki guda 10. Domin wasu malaman suna ganin cewa wunin nan guda 10 na farkon watan Zulhijja sun fi wato wuni na ƙarshen watan Ramadan falala, domin suna da tarihi. Domin Allah ya ce wal fajar wa layalin ashar. Allah yana rantsuwa da dararen nan guda 10, wa layalin ashar, dararen nan guda 10. To dararen nan guda 10 ana so a ɗauki azumi a ciki, a yi kwana 9 ana azumi. Ran na 10 kuma ana kamun baki, sai an dawo sannan sai a ci abinci kenan. A don haka a rana ta farko, kamar 1 ga wata kenan, a rana ta farko, rana 1 ga wata ana so mutum ya azumi. Wannan rana ita ce ranar da Allah wato ya amshi addu'ar Annabi Adamu. Annabi Adamu kowa ya sani ya ci bi an saka shi a gidan aljanna. Fakula min hara gadan haisu shi ituma, ya ce inna laka Allah ta ju'a fiha wala ta'ari. Ka ci duk abin da ka ga dama a gidan aljanna, amma ya ce wala ta qaraba hadi hajara, kar ka kusanci waccan bishiya. Ya aka yi, Allah ya da ikonsa ya ba shi ɗan dama, shi ɗan ya shiga gidan aljanna har ya san yayi ya ribaci Annabi Adamu har ya ci wannan bishiya. A taƙaice a Annabi Adamu fa sai Adamu rabbahu fagawe. Annabi Adamu sai ya samu a wato Allah ya jarrabe shi, domin Allah ne ya ga dama har ya dan samu ya dan kuskure abin da Allah ya ce masa. Wannan Allah ne ya ga dama, domin Allah ya jarraba. To abin da muke so mu gane, sai Annabi Adamu sai ya ce ya Allah, ala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah mun tuba, ka gafarta mana laifin da muka yi kaza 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 kaza. Allah dai Allah ya ce fatalaqi Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Allah ya kimsa masa wasu kalmomi da zai faɗa. Allah ya karɓi addu'a Annabi Adamu, fataba alaihi. Allah ya karɓi tubansa. Don haka a rana ta farko ta 1 ga watan Zulhijja, a ranar Annabi Adamu aka samu wannan matsala, yayi wannan addu'a kuma Allah ya karɓe ta, fataba alaihi. A rana ta farko ita ce take da wannan tarihin, ita ce Allah wato ya karɓi addu'a Annabi Adamu.
Da haka duk wanda ya azumi a rana ta farko, sha Allah, in Allah da Allah zai kankare masa zunubansa ga baki ɗayansu da izinin Allah. Manya-manyan, wato zai kankare masa ƙananan zunubansa, manyan kuma sai a nemi gafara, in Allah da Allah zai gafarta da izinin Allah. Ana so mutum ya azumi a rana ta farko. Sannan rana ta 2 ga watan Zulhijja, 2 ga watan Zulhijja, wannan rana ta 2 ga watan Zulhijja ita ma tana da tarihi. Wato ita ce ranar da Allah ya karɓi addu'ar Annabi Yunusa. Ita kuma again, Annabi Yunusa wannan aka saka ya a cikin cikin kifi, wato a iza a baka ilal fulkil mashahuni, lokacin da ya gudu, kamar gujajjen bawa haka ya gudu saboda yawa mutanensa wa'azi ba suka ƙi ji. Allah ya ce to ga azaban nan, ba a ce ya bar garin ba, sai ya bar garin, sai ya tafi ya je ya hau jirgi. Fasaha mafakanin minal mudahadina, jirgi aka yi katantanwa, aka yi ƙuri'a, a daga ƙarshe dai aka gano shine nan mai matsala, ya faɗa ruwa. Falta kama ruhutu he kifi ya cinye shi, ya haɗiye shi. Allah ya ce wa huwa mazamu, yana mai abin zargi. Aka wato Allah ya isa jirgi ya ci, wato kifi ya cinye shi, kifi ya haɗe shi. Sai Allah, Annabi Adamu can sai Allah ya kimsa masa wasu addu'o'i, ice falaula annahu kana minal musabbihina, da ba dan ya kasance daga cikin wato masu tasbihi ba. Tasbihi yayi, wani irin tasbihi yayi? Sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Allah ya ce wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimina fastajabna lahu wa najjaynahu minal gam wa kazalika nunjil mu'minina. Haka nan muke tseratar da a hece fanade a wancan Annabi Ayuba ne, Annabi Yunusa muke so mu ce. Annabi Yunusa shine waza nuni, a shi wancan Annabi Ayuba ne. To shi Annabi Yunusa nan, Annabi Yunusa dama muke magana, shine wannan Allah ya ce fajatabihu rabbuhu faja'alahu minas salihin. Allah ya tsiratar da shi, isan ya daga cikin mutanen kirki. Dama mutumin kirki ne, kuma sai aka karasa cikin mutanen kirki. To wannan rana da ya ce la fanadai fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, da ya faɗi wannan addu'a ya ce la ilaha illa anta, babu wani sarki sai kai Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimina, ni na yi kuskure, na zalunci kaina, Allah gafarta mu. Sai Allah ya ce, sai Allah ya gafarta, fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minina. Muka tsiratar da shi daga wannan bakin ciki na cikin kifi, aka tsiratar da shi. Allah ya sa shi daga cikin mutane. Allah ya ce fana bazanahu bil ara'i wa huwa saqim wa ambatana alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfi aw yaziduna. To wannan ranar da muhallin shahid, ranar da aka yi wannan dambarwa, ranar da aka yi Annabi Ayuba, a wato ranar da Annabi Yunusan nan aka karɓi wannan addu'a ta ita ce rana 2 ga watan Zulhijja. Ita ma ana so duk mutumin da ya azumi, insha Allahu ya roki Allah, Allah zai gafarta masa duk laifukansa kuma ya biya masa bukatunsa ga baki ɗaya insha Allahu. Ana so mutum ya azumi a wannan rana. Sannan rana ta uku ita ce ranar da wato Allah ya karɓi addu'a Annabi Zakariya. Annabi Zakariya yana neman ɗa a lokacin da wato aka haifi annabi, wato a lokacin da aka ba shi raino. Annabi Zakariya an ba shi raino, yana rainon baiwa Allah, baiwa Allah wacce tana ɗaya daga cikin manya-manyan bayan Allah, wacce duk duniyan nan ba wacce Allah ya faɗo sunanta a Ƙur'ani sai ita. Aka ba shi a Zakariya'u, aka ba shi rainon wannan a baiwa Allah Maryama, aka ba shi rainanta, aka ba shi rainanta, wato aka yi ƙuri'a. Da aka yi ƙuri'a sai ƙuri'a ta faɗa kan Annabi Zakariya, sai ya karɓi rainanta, yana rainanta, yana rainanta, yana rainanta har ta girma. Yana kawo mata abinci a masallaci, yana kawo mata. Kullama da kala alaiha Zakariya ulmihraba wajada inda harizqa. He ce ya ke Maryamu, anni laki haza, ya ke wannan baiwa Allah Maryamu, waye ka miki wannan abinci? Ta ce huwa min indillah, wannan abinci ai daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Allah yana azurta bawansa ba tare da wani bincike ba. Ya ce hunalika da a take a nan ɗin, tun da ya ji labarin Allah yana azurta bawa ba tare da wani ya aka yi ba. He ce a take a nan sai annabin Allah Zakariya da arabbahu, sai ya kira ubangijinsa ya ce rabbi, can kenan, ya ce la tadarni fardan wa anta khairul warithina. Allah ka bani ɗa, kai ne babban da mai gado. A cikin suratul Maryam kuma yake faɗa, yake cewa a rabbi inni wa hanal azamu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni kibtul mawali min wara'i wa kana timrati aqiran wa qad balagat min al-kibari utiya. Yace ka bani ɗa, ma'ana yana neman ɗa. Sai Allah ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahana lahu zawja. Allah sai ya bashi ɗa. Allah ya amsa addu'arsa. To ranar da aka amsa addu'ar nan tasa ita ce ranar 3 ga watan Zulhijja. Da haka duk wanda yake neman ɗa ko kuma yake neman wata buƙata, Allah ya ci burinsa, wato buƙatar da ta kauce hankali kamar ba za ta iya yiwuwa ba. To insha Allah in dai ana yin ta, to Allah zai biya ma buƙatar ta. In dai ka ɗauki azumi ranar 3 ga wata, insha Allah akwai wannan yaƙinin. Wannan kenan. Sannan rana ta huɗu ita ce ranar da aka haifi Annabi Isa. Ranar da aka haifi Annabi Isa, kowa ya sani baiwa Allah Maryama lokacin da ta tafi bayan gari, ta tafi ta je za ta yi wanka a bayan gari na haila. Lokacin da ta tafi sai ta je ta gama wankanta, sai Allah ya tura mata mala'ika. Ije yi mata bishara cewa za ta samu ɗa. Har take cewa ya kai wannan, me yasa ka zo, kakka zo wajen inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Kai ɗin nan, inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsari ga Allah ya kare ni daga kai in kai ka kasance wato taqiya ne, in dai mai tsoron Allah ne kai, to kar ka zo wajena. Haka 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 har dai fahamalatu. Annabi Allah wato mala'ika Jibril sai ɗauki ƙasa he busa mata a cikin, wato he hura mata wato a cikin jikinta ko kuma a zananta. Tana ɗaura zane sai ciki ya faru. A take a wajen ta ɗauki ciki. Malamai suka ce duk taku ɗaya tana wato cikin wata ɗaya ne. Duk taku ɗaya cikin wata ɗaya, har sai da ta yi taku 9 cikin wata 9 kenan. Daga nan kuma a gindin wata itaciya bi jizi'i na kalati qalat ya latni mitu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya. To a nan ta yi ta naƙuda dai ta masu ciki, a lokacin ta haifi wato annabin Allah Isa. A lokacin a wannan rana da ta je wannan bayan gari ta ɗauki cikin Annabi Isa ta haife shi, ita ce rana 4 ga watan Zulki wato Zulhajji. Ita ce rana 4 ga watan Zulhajji. Ita ma tana da kyau wannan rana. Duk wannan azumi a wannan rana, insha Allah Allah zai kare shi daga dukkan cututtuka. Domin Annabi Isa ya zo yana ta warkar da mutane kutare da waye. Allah zai kare da duk wata cuta wacce take da wahalar magani insha Allah. Rana ta biyar ita ce ranar da Allah ya halicci aka haifi Annabi Isa wato Musa. Annabi Musa kowa ya sani an haife lokacin Fir'auna ana cikin yanka mutane aka haifi Annabi Musa. Mahaifiyarsa ba ta so ta ma ji labarin haihu. Ta je Allah ya ce to yi mata wahayi, wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza kifta alayhi fa alqihi fil yam wala takafi wala tazani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. To haka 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 dai har wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini har to a wannan ranar da aka haifi Annabi Musa, wato rana ita ce ta 5 ga watan Zulhijja, rana ta 5 ga watan Zulhijja kenan. Ana so mutum ya azumi a wannan rana ya roƙi Allah buƙatunsa, insha Allah za a samu biyan buƙata. Sannan rana ta shida wato ita ce ranar da Allah ya cika wa manzon Allah wani buri nasa, wata buƙata ta ce Allah ya cika masa ita, bai cika mai ita ba sai wannan rana ta shida. Da haka kai ma in akwai wata buƙata taka, a ɗauki azumi rana ta shida, insha Allah Allah zai cika ma buƙatunka da izinin Allah. Sannan rana ta bakwai ita ce ranar da, wace ce rana ta bakwai? Rana ta bakwai ita ce ranar da ake kukkulle ƙofofin wuta. Duk ranar 7 ga watan Zulhijja, to Allah yana kulle, yana sa mala'iku su kulle ƙofofin wuta ga baki ɗayansu.
Allah yana sa mala'iku su kulle ƙofofin wuta a rana ta bakwai. Da haka duk wannan a ɗauki azumi rana ta bakwai. Insha Allah duk wanda ya ɗauki azumi rana ta bakwai, to rana ta bakwai, to insha Allahu Allah zai kulle masa ƙofofi 30 na masifa da bala'i, sannan zai buɗe masa ƙofofi 30 na rahama da hanyoyin samu da arziki. Don haka in ka ɗauki azumi a wannan rana, Allah zai ma wannan aikin da izinin Allah. Sannan rana ta takwas ita ce ranar tauriya. Ita kuma wannan rana ita ce babbar rana. Ita ma ana so mutum ya azumi a wannan rana. In dai mutum ya azumi a wannan rana, to duk duniyan nan ba wannan isa isan gwargwadon ladan da Allah zai bayi sai dai Allah. Da haka tana da kyau ita ma a ɗauki azumi a wannan rana. Sannan rana ta tara, rana ta tara ita kuma ita ce mai ita ce duk ita kuma duk tafi sauran. Ita ce babbar rana wacce ita ce babbar rana, rana ta tara nan. Domin ita ce ba ranar da a cikin ranaku 354 da muke ciki, ba ranar da shaiɗan yake tsalle, yake tuma, yake ihu, yake kartar ƙasa, yake ihu. Da a ce muna jin kukan shaiɗan a ranar, kururuwar da zai da mai ciki ma ko cikin wata ɗaya ne sai ta yi ɓari. Mai ciki sai ta haihu a ranar da shaiɗan zai wannan kururuwar kowa ya ji, mai ciki sai ta haihu saboda tsabar bala'i. Saboda shaiɗan yana cin galaba a kowace rana, har daren Lailatul Qadari baya yana samun zaman lafiyarsa, amma ranar 9 ga wata, duk ran 9 ga wata da na Zulhijja, to ranar bala'i da masifa shaiɗan yake shiga. Domin mutanen da suka je aikin hajji gabaki ɗaya Allah ya gafarta musu, haka dai ce, kuma ya haikar da su cikin rahama. Zai ce, ya ku mala'ikuna, wa'annan mutane masu fararen kaya me suke ne? Mala'iku su ce, Allah, bautarka suke yi. Sun ganni ne? Ba su ganka ba. Da sun ganni fa, ai da sun ganka da sun daɗa kyautatawa, suna ta yi, suna ta yi. To me suke nema? Mala'iku su ce, Allah, so suke ka gafarta musu, so suke kai musu rahama. Allah zai ce, to mala'iku, ku shaida din na gafarta musu. Duk wanda suka je aikin haji din na gafarta musu a yau ɗin nan, a yau suka mutu, yau yan aljanna ne dukansu. To wannan faɗar da Allah zai ce dai ya gafarta musu, a take a wajen shaidan zai tuma da ƙasa, ya rintuma ina ta ihu, saboda ya san duk shirin da ya yi akan mutum tara, akan mutanen nan, domin akwai mutanen shi wasu sun je Saudiya. To duk wanda ya je aikin haji a ranar nan, ranar 9 ga wata, to ranar shaidan Allah zai ce ya gafarta mai zunufansa kamar ranar uwarsa ta haife shi. To shi kuma shaidan ya ga duk ginin da ya ruhe, sai ya tuma da ƙasa, ya kama ruri, yana ihu, yana ihu, yana zagaye duniya a ranar. To ranar ta fi kowace rana falala a cikin in dai ranaku ne. To ba dare ba, ba ranar da ta kai wannan rana a duk tarihi 354 nan, ba ranar da ta kai wannan rana, wannan wunin, banda dare. Dare akwai Lailatul Qadari, amma wuni ba wunin da ya kai wannan wuni. Da haka ana so mutum in baka je aikin haji ba, ana so kai azumi a gida. Insha Allah kai ma za ka iya shiga cikin wannan falala da izinin Allah, kuma a roƙi Allah buƙata. Sannan rana ta tara, daga nan an gama azumi. Sannan rana ta 10, ita ma tana da tarihi. Ana so a yi kamun baki daga safe, za a yi kamun baki har sai an je masallaci an dawo. Yawa, sannan kuma in an je masallaci an dawo, to wannan kuma sai a zo a ci abinci. Wannan rana ta 10 tana da tarihi ita ba. Ita ce ranar da Allah ya fanshi, aka fanshi annabin Allah Ismail da za a yanka shi. Inni arai fil manami anni azbahuka, in ji annabin Allah Ibrahim, fanzur ma za ta ra, me kake gani? Yace, ya babana, ka aikata abin da aka umarce ka, insha Allahu za ka same ni a cikin mina salin, insha Allah mina sabirina, daga cikin mutane masu haƙuri. Falan ma asalama, Allah ya ce lokacin da suka miƙa wuya su biyan, da annabin Allah da annabin Allah, ɗa da uba kenan. Wa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi akan kwantarwar da ake yarfa idanunsa. Haƙiƙa ɗan ya sallama za a yanka shi, uban ma ya sallama shi ma zai yanka ɗansa. To a wannan rana ta tara, wato rana ta 10 ga watan Zulhijja, a ranar aka yi wannan dambarwa, ko kuma ba a ranar Allah ya sa aka yi wannan aiki. Wana dainahu an ya Ibrahim, Allah ya ce, ya kai Ibrahim, kada saddaqatar, haƙiƙa ka gaskata mafarkinka.
Haƙiƙa wancan da kai ka gaskata shi. Inna kadhalika najzil muhsinina. Ice inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Wannan fa jaraba ce a bayyane. Kana da ɗa a ce ka yanka shi, a lalle wannan jaraba ce, wannan jarabawa ce, ko kuma bala'i ne, ko kuma jaraba ce. Wa fadainahu bi zibhin azim. Allah ya fanshe shi da abin yanka mai girma, aka ce rago ko makamancin haka. To wannan rana ita ce rana ta 10 ga watan wato Zulhijja. Rana 10 ga watan Zulhijja ita ce aka yi wato aka yi fanshi wannan. Mu kuma a nan ana so mutum ya yi yanka. Idan mutum Allah ya ba shi dama ya yi yankan dabba, jinin farko da zai zuba, jinin farko da zai zuba na wannan dabba, an gafarta maka zunubanka gabaki ɗaya, insha Allah. To haka za a yi ko da babbar dabba ko da ƙaramar dabba, duk wani Allah ya hore masa. Kuma wannan sallah, wato ranar da za a yi wannan hawan Arfa, ita ce ranar Juma'a. Ranar Juma'a za a yi hawan Arfa. Ranar Asabar mu kuma wanda Allah bai hore masa ba sai a yi sallah anan, shine ake cewa babbar sallah, insha Allah. Da haka wannan kaɗan kenan daga cikin falalolin da suke magana, tarihin da suke magana a cikin wannan 10 wato ta watan farkon watan wato Zulhijja kenan. Insha Allah kar ka manta idan
مباركة يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية.